Mugun Nufi, littafi na 46. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alkiyama. Littafin Mugun Nufi, littafi na 46. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ni fa Mima kuma ya Ahmad ake zance ba wani ba. Ta faɗa tana zare idanuwanta domin dai kamar ma ta kurma ihu saboda daɗi da farin cikin da take ciki. Bata taɓa ɗauka tana son sa ba sai yau, domin dai lokacin da ya ce yana son wasu na ji ta an ɗora mata tashin hankalin duniya gaba ɗaya. Sai da ma ya yi mata wannan kalmar ta ji kamar ma an sauke abun da aka ɗora mata a ƙirjinta. A littafin da ya gabata ma saurare a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ni da ku ko? Ihu ta yi mara ƙarfi sosai ta kulle fuskarta, ta fita daga ɗakin a guje zuwa nata ɗakin, ta faɗa kan gado tana ji kamar ma a saki kiɗa ta yi ta taka rawa har gari ya waye. Ke, Mima, ki natsu, ki daina hauka mana. Ta faɗa wa kanta tana kallon kanta a madubi don ji take kamar ma an canza ta gaba ɗaya. Me ya kamata na yi yanzu? Me ya kamata na yi yanzu? Wa zan faɗa wa abun farin cikin nan da ya same ni? Wayyo Allah, ji nake kamar ma ba ni ba wallahi, wayyo daɗi. Ta faɗa cikin farin ciki da ya bayyana a tare da ita, ya kuma zago ko ina a jikinta. Ƙarar wayarta ta ji, ta ƙarasa inda wayan take ta duba, ganin sunan anti ya bayyana ya saka ta yi wani murmushi ta ce, "Antina, ke ce silar komai." Ta faɗa tana ɗaukar kira. Daga can ɓangaren ta ce, "Mima, Mima, kin ganni a pharmacy, zan siya wa Alina maganin ciwon ciki, wanne zan amsa?" Mima tana murmushi ta faɗa ta sai ta ce, "Na ji maganar ki ma da nishaɗi, halama wani abun ne faru ko?" Murmushi ta kuma ita ce, "Babu komai anti, in ma akwai dai ke kika sani. Sai da safe, ki gaida auta. In na kira shi ma baya ɗauka." Tana gama faɗar hakan kawai ta yanke kiran. A jan zuciya ta ta ajiye wayar ta fara shiryawa da nishaɗi, tana jin ta kamar ma an canza ta saboda farin ciki da take ciki wanda ba za ta iya misalta shi ba. Tsaf ta shirya cikin blue ɗin sleeping dress, riga da wando mara tsawo wanda ɗan iyakarsa gwiwa, masu laushi, jikinsa ma ba irin ba sau irin kuma dai kun san dai yadda dai irin kayan yake kasancewa. Bai wani kama jikinta sosai ba, sannan kuma bai wani irin yi babba babba sosai ba. Turare ta zuba a jikinta sosai, ta sanya hula, ta ɗauko wayarta ta nufo falonsa, sai kuma ta ja ta tsaya cak tunawa da in ta je ma me za ta ce masa yau. Duk sai ta ji kunya fiye da kullum, ta koma ɗakin ta tsaya a jikin madubi tana kallon kanta da kanta. Idanuwanta ta kulle tana jin yanayinta wani iri, bata taɓa tsintar kanta a cikinsa ba sai a lokacin. Bata yi aune ba, babu zato babu tsammani ta ji an rungumo ta ta baya, an ɗora hannuwa akan cikinta, an ɗora kai a kafaɗarta. Sai da ta tsorata ta buɗe idanuwa suka da idanuwa ta madubi, ta yi saurin kulle idanuwanta ko ba a faɗa mata ba, dama ta san shine ƙamshin turarensa ma ya kawo mata ziyara tun kafin ma ya ƙaraso kusa su kai. Ta san shine yake shigowa, su kaɗai ne kuma a gida ko babu komai. Cikinta yake shafawa a hankali har a lokacin kansa yana kafaɗarta, rana ta farko, lokaci na farko da hakan ta kasance a rayuwar aurensu a tare. Yana so ya kawar mata da tunanin Husna a zuciyarta, baya so ta zargi komai tunda tana da haƙƙi a kansa, dan ma ta nuna kishi ba ta yi laifi ba, shi yasa ma ya ɗauki ɗamarar wanke mata zuciyarta ya kore duk wani tunanin Husna a zuciyarta gudun gaba. Kallon fuskarta ya kuma yi da murmushi a fuskarta, amma idanuwanta a kulle, shi ma ya murmushi ya jima. Ya ma jima da fahimtar soyayyarsa a cikin zuciyarta, bai kuma nuna mata ba ne kawai dai, amma tun lokacin baya yadda take nuna kishi akan Taslim ya san sonsa take. In na tuna ta yadda bebin nan ya samu, nakan yi mamaki sosai da al'ajabi, domin a lokacin ban kawo wa raina hakan za ta kasance ba, ke ma haka ko? Ya faɗa muryarsa a hankali yana maganar a saitin kunnenta, hakan ya saka tsikar jikinta ya tashi ta rungumo idanuwanta har a lokacin ma bata buɗe ba ta rungumo shi. Murmushi yayi ya taɓe baki ya ce, "Ba kya jin bacci?" Murya a ƙasa ta ce, "Ina ji." "Why kika tsaya baki zo kin kwanta ba? Ko kin canza wajen kwanciya ne daban?" Kai ta girgiza alaman a'a. Ya raba jikinsa da nata ya ce, "In kin canza sai ki faɗa min, domin ni kan ban canza ba." Murmushi take yi ya kuma cewa, "Ina tunanin zan je asibiti yanzu. Akwai emergency CS da ya tashi, ina kuma on duty. You know?" Lokaci A lokacin ta buɗe idanuwanta ta juyo tana kallonsa ta ce, "Dan Allah kar ka je." Ta faɗa a shagube tana kallonsa kamar ma za ta yi masa kuka. Gira ya ɗaga dukkanin guda biyu ya harɗe hannuwanta a ƙirji ya ce, "Oh, ashe dama kina ji na duk ma abin da nake cewa kika ki bani amsa?" Nan ma bata bashi amsa ba ta ce, "Ni dai kan kar ka fita, ka bar ni ne kaɗai don Allah ka ji? In na zauna me za ki bani? Ko me kake so zan baka in dai ma za ka zauna. Please kar ka je, tsoro nake ji." Ta faɗa tana masa shagwaba sosai. Lumshe idanuwansa shi ma ya buɗe ya ce, "You know, wanda kike aure ke ma ba dan a private hospital kike aiki ba shine kuma under namijinki yana under namijinki ba. In kina da night duty dole ne ki dan Abba ya hana ki ne. Dole ma na je ceton rai zan yi Aishatu, kin ji?" Ya ƙarasa faɗa da wani irin murya da ya tsaya a cikin ranta. Ta lumshe idanuwa ta buɗe su a fuskarsa. Under namijinki ita ce kalmar da ta dawo mata. Daɗi take ji da ya kira kansa da mijinta, ko babu komai ta san yanzu babu sauran tashin hankali a tsakaninsu. Ni dai dan Allah kar ka je, ba zan iya zama ne kaɗai ba, ko kuma ko ka tafi ma ba zan iya zama ba, dan Allah ka ji. Ware idanuwa ya ce, "Mu je tare to." Na faɗa miki sai zan yi, zan ciro baby ne. Ki bani 30 minutes zan dawo, ba jimawa ma zan ba. Kin ji ko? Kuka ta fara na shagwaba ta koma gefen gado ta zauna. So yayi ya share ta domin dai ya san in dai a da ne ko ƙurarta ba zai kalla ba, balle ma ya tsaya sauraron ta, amma sai ya ji ma ba zai iya ba. Ya ƙarasa ya zauna kusa da ita ya ce, "Ba kya so na je na ceto ran wacce ma take jira na a asibiti, Aishatu?" Kai ta girgiza alaman a'a ta ce, "Ba na so ka tafi ka bar ni ne kaɗai ne. Ina jin tsoro gashi ba zan iya bacci ba. Zan kira miki pap sai ku zauna kafin nan na dawo, ba zan jima ba. Emergency ne kiran, kar ta rasa ranta ko?" "A'a, ba sai ta zo ba ma, zan jira sai ka dawo." "Are you sure?" "Eh." "Karfa na zo na ganki fa akan tiles." Ta turo baki gaba ta ce, "Ba zan kwanta ba." Ta faɗa har a lokacin bakinta na gaba ba ta mayar ba. Ba tare da tunanin hakan za ta faru ba ta ji ya mata kiss a bakin nata, ta yi saurin kallonsa amma ina, har ya miƙe ya fita daga shan bakinta kawai ya gudu. Suman zaune ta yi tare da yin baya ta kwanta, hannuwanta a bisa kanta, idanuwanta a waje cikin mamaki da al'ajabi. Shafa bakinta ta yi ta tuna da far gaske ba wasa ba ne, ya dakta ne dai da yake marinta ya mata kiss, yanzu ya mata kiss. Ya dokta fa. Ta faɗa tana zare idanuwanta kafin nan ta miƙe zaune tana zare idanuwa har a lokacin. Shi kanshi da mamakin kansa ya tafi yana ta murmushi shi kaɗai, gefen zuciyarsa kuma Husna ce domin dai ya lura akwai damuwa a tare da ita yarinyar. Rigimar Mima ya saka bai nemi Husna ya ji abin da ya faru ba, amma tana zuciyarsa har a lokacin babu inda ta je. Shi kanshi mamaki yake da ya iya rarrashin wata mace bayan Taslim da Husna. Bai ɗauka hakan za ta kasance tsakaninsa da Mima ba ko kaɗan, sai gashi komai yana nema ya canza masa salo. Bai jima sosai bai dawo, tana jin fakin ɗin motarsa ta zabura ta sake ambula wani turare. Ta fito falonsa ta kwanta akan tayis ta maraice kamar gaske tana juyi. Takun tahowarsa sama ta ji ta sake gyara kwanciya tana faɗin, "Wayyo, wayyo kaina, ya dokta kai ka dawo zan mutu," ta faɗa tana fashewa da kukan ƙarya. Yana shigowa ya ji me take faɗa, da sauri ya ƙarasa inda take yana faɗin, "Shatu, Shatu, lafiya?" Ɗagowa ta yi jikinsa gaba ɗaya ya ce, "Ya muka yi da ke before ma na fita, Aishatu? Ban ce kar na zo na ganki akan tayis ba? Wai kika kwanta don raina ma ya ɓaci kenan ko?" Kamar gaske ta girgiza kai ta ce, "Amai na yi shine kaina yake ciwo sai na kwanta. Ka yi haƙuri, ban so ma na kwanta ba, babu yadda zan yi ne." Ta faɗa tana kife kanta a ƙirjinsa tana kuka. Bayan ya shafa bayan ta ya ce, "Shikenan, tashi mu je ki kwanta." Ya faɗa yana riƙo hannuwanta ta miƙe zaune ɗakinsa da kanshi ma ya kwantar da ita, sannan ma ya shiga ban ɗakin. Tana ganin shigarsa ta buɗe idanuwa tana gwalo su. Ta juya baya tana ta dariya ƙasa-ƙasa yadda yake ruɗewa a kanta ma ta kwanta a ƙasan nan yana ba ta nishaɗi ba kaɗan ba in har ya zo ya same ta a ƙasa yana wani irin surutun shin nan. Shaf-shaf ya yi wanka ya shirya ya canza kayansa ya ƙaraso ya kwanta shi ma a bayanta. Ta mirgino ta dawo jikinsa bai hana ta ba. Ya saka hannuwansa duka ya riƙe ta gam. "Kin yi bacci?" ya faɗa a kunnenta. Idanuwansa buɗe, buɗe nata idanuwan ta ta kalle shi sai kuma ta mayar ta kulle ya ce, "Gashi ma har na dawo, me kika shirya bani dan ban fita ba?" Ta turo baki gaba ta ce, "To ai kai ka riga da ka fita ɗin, amma na dawo da wuri ko?" Ina jinki. Komai ma ni ba zan zaɓi wanda ma zan bayar ba dama. Oh, yayi kyau. Ya furta hakan a lokacin A daidai kunnenta yake magana, tsikar jikinta na tashi, shi ma kuma nashi jikin tsikarsa na tashi. Dukkaninsu cikin sabon yanayi suka tsinci kansu a ciki. Babu ma kamar Ahmad ɗin da gangar jikinsa take ɗaukarsa zuwa abin da bai kawo shi nan kusa ba. Ƙoƙarin kawarwa yake, amma gangar jikin tasa ta yi rinjaye zuciyarsa. Abun ya wuce ƙarfin tunaninsa, bai san ma me yake yi ba sai tsintar bakinsa yayi a cikin nata yana kissing a hankali. Yadda yake a natse babu tashin hankali ya sanya ta ta tsaya ita ma. Haɗin kan da ta bayar a lokacin shine ma ya saka tunzura shi zuwa kai hannuwansa fatar bayanta yana shafawa a hankali, har a lokacin bai zare bakinsa daga cikin nata ba. Cikin lokaci ƙanƙani suka birkita kansu, ba su ji ba ba su gani ba. Abin da suke hari suke so su ci su kai ga ci. Ahmad ya ma manta Mima ce, ya ma manta ƙaramin ciki gare ta, ba ta buƙatar go abin nan abin can. Mima ta ma manta Ahmad ne, sun yi nisa sosai, kira ba zai sa su waiwayo ba. Babu su ba su tashi tunawa ba sai bayan komai ya riga da ya kammala, abubuwa sun yi abubuwa, abubuwa an yi abubuwa da dama wanda abubuwa suka gabatar da abubuwa. Shiru ɗakin, baka jin sautin komai a cikinsa bayan komai da komai ya lafa, sai na AC da yake fita a hankali. Sanyin ya kama ɗakin sosai kasancewar ko ina an kulle shi kaf kaf. Loop take a ƙirjinsa, har a lokacin ta kasa koda motsawa saboda ciwon da take ji a jikinta, ga mararta ta yi bala'in ɗaurewa har ma ba ta son yin kyakkyawan ƙwaƙƙwaran motsi. Idanuwansa a lumshe suke, yana riƙe da ita a ƙirjinsa, hannuwansa yana bayanta, abubuwan da suka faru suna yi masa yawo a cikin kansa. Ba komai yake tuna ba sai kasancewarsu shi da ita a daƙiƙun da suka shuɗe, jin abin da yake wani iri, domin dai bai kawo faruwarsa da sauri har haka ba. Ya so ya sake bata lokaci su kuma shakuwa, komai ma ya biyo baya, amma ina, gangar jikinsa ta riga ta rinjayi zuciyarsa. Ya tashi ya gyara kansa, amma ita ya kasa cewa ta tashi ta je. Dan gani yake in ya tashe ta kamar ya cutar da ita ne, domin ya san kalar wahalar da ta sha, shi kansa ma bai ɗauka ma yana da kuzari kwatankwacin haka ba sai a lokacin. Kallon ta idan shi ya ɗauka ma bacci take. Taɓa wuyanta yayi ya ji da zazzaɓi, sai jijiyoyin kanta da suke ma harbawa da sauri-sauri, alaman kanta ma ya fara ciwo. Aishatu, Aishatu, tashi ki wanka. Abin da yake furtawa kenan a hankali a cikin kunnenta. Ta rumtse idanuwanta, ko kaɗan ba ta san haɗa idanuwa da shi, muguwar kunyarsa take ji ba kaɗan ba. In ta tuna waye shi a wajenta da yadda suka taso, sai ta ji ma kamar ma ƙasa ta tsage ta shiga. Motsawa ta yi, ganin hakan ya sa sai ya janye ta daga jikinsa ya ce, "Daure ki tashi please." Bude idanuwa ta yi ta kalle shi, shi ma ita yake kallo, ta yi saurin kulle idanuwansa. Sai ga hawaye shar yana zubowa daga idanuwanta. Tausayi ta bashi sosai, ya rausayar da kai, ya saka hannuwa ya share mata hawaye ya ce, "Kukan ya isa ka, kina jin yadda ma kanki ke ciwo, ki daina kuka, ki daina please." Ya faɗa a tausashe yana kallon ta, amma har a lokacin hawaye take zubarwa. Miƙewa tsaye yayi, ya saka hannuwa zai yaye abin da ta rufe jikinta, ta yi sauri riƙewa, ta girgiza masa kai alaman kar ya cire. Fasawa ya kalle ta ya ce, "Kina jin sanyi ne?" Kai ta ɗaga alaman eh, ya ɗauki remote ya kashe AC, ya kalle ta ya ce, "Sai kin daure kin tashi kin yi wanka za ki ji daɗi." "Zan yi da kaina, ka bar ni." Ta faɗa tana cikin bargo, muryar ta na rawa sosai. Bai Musa ba, jin abin da ta ce ya san za ta iya, sai ya fita ya kulle mata ƙofa. Jin ya fita ya saka ta motsawa, idanuwanta a rumtse ta furta kalmar "Wash Allah bayana." Ta faɗa tana rumtse idanuwanta. Miƙewa tsaye ta yi, ta ɗauki rigarta ta saka, tana takawa a hankali zuwa banɗaki. Ta jima sosai a ciki, ta kwashe mintuna sama da 30 sannan ta buɗe ƙofar ta fito daidai lokacin da ya shigo shi ma. Yana shigowa tana fitowa, ta durƙusa a wajen tana cewa, "Wayyo Allah na. Ya dokta, marata za ya cire, zafi nake ji." Ta faɗa tana zubar da hawayen azaba. Jin abin da ta ce ya saka shi ya firgita, hankalinsa ya tashi, da sauri ya ƙaraso inda take. Yana faɗin, "Aisha, Aisha, me kike ji a marar taki?" Ciwo take sosai, zafi take. "Talk to me Aisha, I beg you." Ya faɗa yana riƙo ta sosai jikinta, ruwan da yake gashinta ne ya saka a kafaɗarsa, suna takawa a hankali zuwa kan gado, ya zaunar da ita, tsuguna a gabanta, ya miƙe ya riƙe hannuwanta ya ce, "Ya kike jin ciwo Aisha?" Kuka take yi kawai, hankalinsa ma ya yi bala'in tashi. "Kwanta na duba ki to na gani, kin ji? Kwanta." Kafaɗa ta makale ya ce, "Aisha, kina da ciki, kar mu je mu yi miscarriage, please ki daure a duba please, kin ji?"
Please and please. Sai an duba za mu san ma me zai faru. Ya faɗa kamar yayi mata kuka yana kallonta. A adan Allah ka bar ni, ba zan iya ba. Ta faɗa tana hawaye sosai, shi kuma ya dafe kai ya ce, Aishatu, please, kar mu rasa bebin mu, ki bari a duba don Allah. Ya faɗa yana kallonta ido cikin ido. To ba kai ba ne? Ko me ya faru ma ai kai ne ka ja. Sai da na ce ka bari ina jin zafi, na gaji, kuma ka ƙi ka ji. Kana ji ina ta kuka ka yi min banza. Wayyo Allah. Ta faɗa lokacin da cikin ta yi wani irin murɗawa ta rumtse idanuwanta. Ahmad duk ya biya ruɗe, hankalinsa ya yi mugun tashi, ya tashi da sauri ya ɗauko paracetamol ya matso kusa da ita da ruwa a hannunsa ya ce, karɓi ki sha magani. Ba musu ta karɓa ta sha, ta ce, ka bani na ciwon ciki, har na ciwon ciki ka bani kar na mutu, wayyo Allah. Aishatu, Aisha, you know ba kowane medicine ba ne zaki sha a yanzu, paracetamol ɗin ma shine daidai da ke. Ya faɗa shi ma kamar ma ya mata kuka yana kallonta. Sai ya biya wani ruɗewa. A kafaɗarsa ta ɗora kanta tana kuka, hawaye na zuba sosai, ya riƙe ƙugunta yana rarrashinta. Bai ce komai ba amma a hankali yake shafa bayanta, duk tunaninsa ma yana ga cikinta. Tunda dai ta ce ciwon mara ya kasa nutsuwa ko kaɗan. Miƙewa ya ɗauko ƙaramin tawul ya fara goge mata kanta, tana jingine da gado idanuwanta a lumshe. Ruwan gashin nata kuma ya rage, ya ijiye ya miƙe ya fita. Bude idanuwa ta yi bayan ya fito ta kalle shi ta mayar ta rufe idanuwan nata. Ba jimawa ya dawo da doguwar riga mara nauyi ya zira mata a jikinta. Ya riƙe ta ya ce, ya kike ji yanzu? Idanuwa ta lumshe bata ce komai ba, ya ce, talk to me Aisha, bana son shirun nan naki. Har yanzu ina ciwon mara ma, ina yin ciwon mara sosai. Ta faɗa tana hawaye a lokacin. Kwantar da ita ya bai ce komai ba, ya ɗora hannuwansa akan cikinta ya ɗan danna da ƙarfi. Jin bata yi kuka ba ya saka ya sauko da hannuwansa ƙasa ya danna marar ta ya ce, wayyo wayyo ya dokta ka bari. Ta faɗa tana riƙe hannuwansa saboda zafin da ta ji. Za ki tafiya mu je clinic? Ba miscarriage zan yi ba. How do you know? I know, ina jin bacci. Ta faɗa tana sauke numfashi da ƙyar. Kusa da ita ya dawo ya jawo ta jikinsa, ta kwanta a ƙirjinsa tana sauke numfashi. Kiss ya mata a goshi yana gyara gashin kanta yana shafa kanta a hankali har ya yi bacci, ko kuma in ce ya ji bacci ya ɗauke ta a jikinsa. Kallonta ya sake mata kiss ya sauke numfashi yana kallonta. Bai taɓa tsintar kansa yana a yanayi mai daɗi na farin ciki, annashuwa, walwala mai gamsar da kowane sassan jiki na jikin ɗan adam kamar wannan lokacin ba. Wanda ya faru a baya duk da baya cikin hayyacinsa, amma Allah kaɗai ya san adadin albarka da farin ciki da ya samu a lokacin. Bai nuna ba ne saboda sanin halinta, amma a yau tabbas zai nuna mata saboda ta san ita ɗin ma ta cika mace, ita ɗin abar alkhairi ce. Duk wanda ya kasance miji a gare ta. Ita ɗin abar so ce, ita ɗin abar a so ce, ita ɗin ta daban ce a cikin mata. Ta kasance sirrinsa ta farko domin a kanta ya fara sanin wace ce mace duk da ba sa shiri. A rubuce ya san ya mace, ya san yadda take, ya san abin da ake ji a mace. Ya ga mata kala-kala iri-iri a rayuwarsa ta duniya. Bai taɓa ɗauka akwai wani abu a jikin mace da zai burge shi ba, domin dai kullum ta Allah ya kasance sai ya ga mace a zahirinta, domin dai aikinsa ne kula da mata. Mima ta canza masa dukkanin tunaninsa. A yanzu ya san ya mace, a yanzu ya ɗanɗana mace, ya san me ake ji a jikin ya mace. Tabbas ya yi alfahari da hakan ba kaɗan ba, ya kuma haifar masa da zazzafar soyayyar Mima a cikin zuciyarsa wacce ma a da babu ita. A jan zuciya ya yi ya sake matse ta a jikinsa yana jin ƙaunarta na shiga jikinsa ta ko'ina. Bai taɓa jin hakan ba sai a ranar. Hannuwansa ya saka a cikinta yana shafawa a hankali yana murmushi. Ya san ta sha wahala ba kaɗan ba. Shi yasa da ta ce ciwon mara hankalinsa ya mugun tashi don tsaf zai iya miscarriage ɗin. Lamarin bai zo ma da sauƙi ba. Da wannan tunanin shi ma bacci ya ɗauke shi. Da asuba ya farka ya kalle ta. Ya ga bacci take sosai, ya tashi ya shiga banɗaki ya yi wanka da alwala ya fito zuwa masallaci. Lokacin da ya dawo ya matso kusa da ita daidai saitin kunnen ta ya fara hura mata iskar bakinsa. Cikin ƙofar kunnenta iskar take shiga, hakan ya saka ta buɗe idanuwanta ta kalle shi, ya mata kyakkyawan murmushi ya ce, ki tashi ki sallah. Shagobe fuska ta yi ta miƙe zaune tana yamutsa fuska. Ciwon mara still dai yana nan, ya faɗa yana kallonta. Kai ta bebinka kake ba ta ni ba, kawai dai kar cikin nan ya fita ko tun jiya kake maimaitawa har yanzu.
Baka damu da ni ba, sai ciki ko? Ta faɗa a shagube tana nuna kanta. Ni na isa na fi son ciki a kanke? Kafin na samu cikin wa na fara samu, kuma wace ce take da ciki? Na fi son ki da cikin Aishatu. Ba na so na ji kina ciwo ne, shi yasa nake tambaya. Ya faɗa sanye yana matsowa kusa da ita, sanyi ta ji a zuciyarta ta kalle shi, sai bata nuna hakan ba, ta tura baki. Ya ce tashi ki sallah, lokaci na tafiya.